Kun tuna a halka ta 13 mun tsaya ne akan inda Annabi Ibrahim alaihi salam ya gina ɗakin Ka'aba. To yanzu Annabi Ibrahim ya gama ginin ɗakin Ka'aba kuma ya samu darajan wannan wuri da kuma ginin ɗaki, kamar yadda aka ambata cewa ahabbul biqa'i ila Allahi almasajid, kamar yadda Annabi sallallahu ya faɗa, inda Allah ya fi so su ne masallatai. To yau gashi an wayi gari Annabi Ibrahim alaihi salam ya gina masallaci. To tunda ya gina masallaci, me ya rage? Sai ibada a cikinta, sai a raya masallaci, domin inna ma ya'muru masajid Allah man amana billah, ya kama su rayanta masallatai su ne wanda suka yi imani da Allah. To Annabi Ibrahim ya Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa wato ya kira mutane, ya kira jama'a su zo domin wato su amsa kiran Allah don sauƙe wato ainihin wato nauyi na ibada a wannan wuri. Annabi Ibrahim ya tambayi Allahu subhanahu wa ta'ala cewa, to ya Allah, yanzu idan na yi kira ma mutane na yi kuwa na ce jama'a su zo, to ya za su ji kiran da na musu? Yaya za su ji kiran da na musu? Ya ce wa ma yablughu sauti, waye zai isar da sauti na? Sai Allah ya ce azzin wa alayyal balag, ka kira mutane, ni ne dan isar musu. Saboda haka Annabi Ibrahim ya je ya hau dutsen Jabalu Abi Qubais sai ya yi kira. Ya hau dutsen Abu Qubais ya yi kira guda huɗu. Ya ce ya ayyuhan nasu inna rabbakum bana baitan wa aujaba alaikumul hajja ilaihi fa ajibu rabbakum. Ya ku mutane, Ubangijinku ya gina ɗaki, ya kuma ce a gaya muku wajibi ne ku zo wannan ɗaki, saboda haka ku amsa masa. Saboda haka kowane kira sai da ya yi kusurwa guda hudun nan. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya isar daga abin da wato Annabi Ibrahim ya faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya isar da shi ma mutane da suke rayuwa a wancan lokacin da kuma abin da zai fito a cikin tsotsonsu. Wanda duk ya amsa kiran nan labbaik Allahumma labbaik, to shikenan dai zo ya yi aikin haji a wannan wuri, ko so ɗaya ko so biyu ko uku, ko abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta masa gwargwadon amsawa da ya yi wato na wannan kira da ainihin Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi, kamar yadda Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani umarnin da ya bashi: wa'azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tuna min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa azzin fin nas, ka tashi ka yi kuwa cikin mutane bil hajji, cewa mutane su taho aikin hajji, ya tuka rijalan, su zo wato da ƙafafuwansu, wa ala kulli damirin, ko su hawo kan horarrun dawakai, ya atina min kulli fajjin amik, su rinka zuwa daga dukkan wani sasanni mai nisa. Da su zo aikin hajji don mai liyashhadu manafi'a lahum, don su halarci abin da zai imfane su duniyarsu da lahiransu. Wato wa yazkuru ismallahi, kuma su yi ta ambaton Allah fi ayyamin ma'alumatin, cikin waɗannan kwanaki sanannu, wato kwanaki da ake fita domin aikin hajji, wato alama razaqahum min bahimatil an'am, akan abin da Allah ya azurta su da shi na dabbobin gida wanda za su yi hadaya da shi a ranar sallah da kuma wa'innan kwanaki sanannu, kwanaki guda uku na bayan sallah. Fakulu minha, in kun yi hadaya ku ci daga gare ta, wa at'imul ba'isul faqir, ku ciyar da wanda yake cikin talauci. Daga nan Annabi Ibrahim alaihi salam wato ya sunnanta zuwa wannan a tafiya aikin hajji, ziyaran ɗakin Allah da bautawa Allah, wanda shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbatar, saboda umarnin da Allah ya bashi: summa auhaina ilaika an ittabi millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Sa'an nan mun maka wahayi ka bi tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam, don Annabi Ibrahim bai kasance cikin masu yin shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Saboda haka Annabi Ibrahim rahama ne wato ga al'umma, kamar yadda Annabi Muhammad a matsayin wanda ya fito cikin tsatsonsa shi ma ya zamo rahama ga al'umma. Allah ya siffanta Annabi Ibrahim cikin Alkur'ani da cewa shi kansa jagora ne cikakke, shi kansa al'umma ne, saboda irin juriya da haƙuri da ya yi. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Wannan gwagwarmaya da Annabi Ibrahim ya yi ya sa Allah ya masa wannan yabo. A wani wuri ya ce inna Ibrahim al'alimun awahun munib, wato mutum ne mai tsananin haƙuri, mutum ne mai tsananin juriya a wajen isar da saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Ibrahim ya yi addu'o'i ma wannan wuri. Mun karanta a baya, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin a ghairi zi zar'in inda baitukal Muharram rabbana liyuqimus salat kaza kaza. So bayan nan Annabi Ibrahim ya yi addu'o'i kamar yadda muka karanta a bawa, iz yarfa Ibrahim alqawaida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma attaru ila adhabin nar wa bi'sal masir. Haka dai duk waɗannan saboda soyayya da Annabi Ibrahim yake ma wannan wuri mai albarka ya sa ya rinka mata waɗannan addu'o'i. Hatta zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan wuri, addu'an Annabi Ibrahim ne da ya ce rabbana wa ba'as fihim rasulan, ya Allah ka tayar musu da wani manzo minhum daga cikinsu, yatlu alaihim ayatika, wanda zai rinka karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana sanar da su littafi da hikima, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, innaka antal azizul Hakim, lalle kai mabuwayi ne, kai mai hikima ne. To lallai wannan wuri da Annabi Ibrahim ya saka ɗan shi Annabi Ismail da matan shi na Hajara wuri ne mai albarka, wuri ne da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ya zama matattara, makoma na al'umman musulmi, sannan kuma mafuskanta na duniya. Domin hudan lil alamin ba wai ana nufin cewa sai shiriya na gaba ɗaya ba, a'a, ana nufin akwai abubuwa da dama da duniya daga nan take ɗauka, daga nan take ɗaukan saitinta, nan take mayar da shi a matsayin tsakiyar duniya, daga nan take gane waɗansu abubuwa wanda ake amfani da su wato a duniyance. Wuri ne matsakaici wadda wato bai karkata daga kowane angle na duniya ba, wato yana tsakiya. Saboda haka ya zama kaman wani shine matattara da ake ɗaukan kowane abu daga wannan wurin. To ya zama shiriya lil alamina, wato ga duniya baki ɗaya, sannan kuma a keɓance ya zama shiriya wato ga al'umman musulmi. Saboda haka ya ku 'yan uwa, Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi rayuwa a waɗannan garurruka guda uku ko waɗannan ƙasashe guda uku: Iraki, wadda daga nan ya tashi ya koma Siriya wato Biladu Sham, daga nan ya shiga Misira amma wata lalura ya kai shi, sannan kuma ya dawo daga Misira, wato a nan kuma ya ƙarƙare rayuwarsa wato a tsakanin Sham da kuma ainihin wato a Biladul Hijaz ko ka ce Saudi Arabia wato a wannan lokaci. Wannan ya gwada cewa bin Allah, da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, tsayuwa akan dokokin Allah yana da matuƙar muhimmanci, kuma abu ne da in mutum ya yi zai ga sakamako ko a duniya ko a ƙiyama, wanda galibi Allah yakan haɗa ma mutum sakamakon a dukkan waɗannan wurare guda biyu, ba don komai ba sai domin ya gwada darasi ma 'yan baya cewa su ma in sun yi koyi za su samu irin wannan garaɓasa. A nan muke ganin ya kamata mu dasa aya, mu kisan Annabi Ibrahim za ta tsaya a nan. Za mu shiga wani kissa na wani annabi a halka ta gaba in Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai ya kai mu da rai da lafiya. Allah muke roƙo ya sa mu dace, ya Sanya wannan aiki a cikin mizanin kyawun ayyukanmu. Abinda muka faɗe shi na daidai, Allah shi ba mu lada. Abinda muka yi shi bisa kuskure, Ubangiji ya fi mana. Allah ya sami tarayya cikin lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.